Mashahur babi na 50, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Motar ta fara tafiya kan titi a slow, sautin muryar shi na ji da ɗan ɓacin rai a cike ce, "Kina matar ni kina taɗin wani namijin, kar ki manta abin da kike haramun ne." A nutse na ce, "Wanda nake taɗin sa da ba don mutuwa ta yi mana cikas ba, ba za ka ganni ba ma balle har ka samu damar faɗar wannan maganar." Shiru motar kimanin minti 5 bai ce komai ba, haka nan ni ma haka har muka isa gida. Ya fakin ya je yana kallo na ina murza zoben hannu na ce, "Wannan zoben alƙawari ne. Naga kina ji da shi, da alama na marigayi ne ko?" Ta a baki ne kawai na fara ƙoƙarin buɗe motar. Ya ce, "Dan ba na hankalinki." Na juya a fusace ina motsa baki, murmushi yake sakar min wanda ya sa na yi saurin ɗauke kaina. Ya ce, "Duk wani turje-turje da kike yi ba shine mafita ba a tare da ki. Aure dai an ɗaura ya ɗauru kuma baki isa ki kwance shi ba. Don haka nake baki shawarar ki sanya wa zuciyarki haƙuri da salama, ki cire duk wani tunanin namiji mai rai ko matacce cikin ranki. Ki zo mu yi rayuwar aure kamar yadda Allah ya faɗa. Ni nan da kika gani ba bakon zafi ba ne. Duk irin zaman da kike so ki da ni a shirye nake da na yi irin sa da ke. Kuma duk wani abin da zaki yi domin ki bata min rai kin daɗe baki yi shi ba. Babu abin da zaki yi min a halin yanzu ya bata min rai face ambaton wani namiji gabana. Yana da rai ba shi da rai, bana buƙatar haka saboda ni mutum ne mai tsananin kishi musamman akan ki. Saboda haka nake baki shawarar kafin gobe ki cire wannan zoben daga hannunki, bana buƙatar sake ganin shi a jikinki." Kallonsa nake cike da ɗimbin mamaki yadda yake magana a kansa, shi yasa an tabbatar da cewa da gaske yake da abin da ya faɗa. Na ce, "Kai baka isa ka sanya na cire wannan zoben daga hannuna ba. Ka bari ma ka ji, wallahi tallahi wannan auren don bayan da zan yi ne iyaye na na so, amma ni da za su bi nawa ra'ayin babu aure a tsarin rayuwata. Na riga na rasa miji managarci mai suna da ƙaunata tsakani da Allah, ba don wani abu ba. Me zan yi da wata soyayya bayan na rasa masoyi? Ka sanya a ranka zan zauna da kai ne domin bin umarnin iyayena ba don wani abu ba." Ya dinga kallo na da jajayen idon sa, rai ɓace ya ce, "Fitar min a mota." Kallon wulakanci na watsa masa na ce, "Motar banza da wofi kake wani hura hanci a kanta?" A zafafa na juya zan buɗe, ya jawo ni da ƙarfin gaske, baki na ya matse ya fara lagwaiwaita shi cike da mugunta. Idanuwansa nake kallo na ga sun yi jajawur, jijiyar kansa duk ta yi raɗa da tsoro ya kama ni ganin yadda goshinsa yake tsatsafo da gumi. Cikin zuciyata ce, Allah ya sa ba haukan nasa ne ya motsa ba. Ƙoƙarin ƙwace jikina nake, ya matse min baki sai zugi yake, take hawayen azaba ya soma zuba a idona. Khalid kam sai da ya tabbatar ya jiga ta sannan ya sake ta yana wani irin huci. Yace, "Na daina lallaba ki da rarrashin ki tunda dai na lura ke baki da kunya da mutunci. Idan da kin yi min na ƙyale ki, yanzu ba zan bari ba saboda ina a matsayin mijinki, ba zan ɗauki raini ba. Sha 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 kawai." Na ji ciwon abin da ya min sosai, nake kuka na bakin ciki. Nace, "Allah ya saka min mungu kawai." Motar ya buɗe min cikin hargowa ya ce, "Zan guda miki muguntar ta zaki sani ne." Fita na yi da sauri nace, "Mahaukaci kawai. Idan ba dan kaddara ba waye zai zauna da mahaukaci?" Kirjin sa ya nuna yana motsa baki, da sauri na bar gurin. Ya jima cikin motar kafin ya bar gurin, ransa ba ta Hanifa ta yi matakar bata masa rai da kalamanta. Ta raina shi saboda kuskuren da ya aikata. Washe gari wani bikin aka tashi da shi, gidan ya cika da jama'a har dare. Lokacin ne kuma ake shirye-shiryen ɗaukar amare. Abba ya haɗa mu yayi mana nasiha wacce ta sani mutuwar jiki. Na ɗauki alƙawarin yin biyayya ga Khalid ɗin. Matsala kawai shine idan na gan shi sai in ji zuciyata na tunzura na, har yanzu na kasa yafe masa. Kar ku manta gidan da Abubakar ya gina kusa ne da na Khalid can tudun Yola. Don haka mota ɗaya ce ta ɗauke mu ni da Mansura aka so mu ijiye ni kafin a wuce da Mansura nata gidan. Kuka nake ni kaɗai cikin ɗaki, babu wasu ƴan uwa, duk an tafi gidan Mansura. Na ji ciwo da takaicin abin sosai, da yake gidan ba baƙo na ba ne yasa ban ji wani tsoro sosai ba. Miƙewa na je na kulle ƙofar, kiɗin na bari a jiki, na je na yi kwanciya ta ina kukan zuci. Bacci ya so in fusga ta ji alamun taɓa ƙofar ɗakin. Buɗe ido na yi da sauri na miƙe zaune hararar ƙofar ɗakin. Motsi na daina ji, na koma na kwanta kwata-kwata na kasa taɓuka komai ballantana in samu damar cire lafiyar jikina. Khalid kan fat ɗin sai nufa, bai damu da kulle ƙofar da ta yi ba saboda ya san za ta yi abin da ya fi haka. Wanka ya fito ƙugun su ɗaura tawul ba tare da ya shafa mai ba, kawai ya sanya jallabiya da gajeren wando da duma ya haye ya tada sallah. Raka abi yayi ya daɗe sujjadar ƙarshe na da kafin ya ɗago ya sallama sallah. Alƙur'ani ya karanta inda ya sawaka ya rufe tsab ya miƙe je ya kwanta yana jin zuciyarsa saka ya kullum kafin ya kwanta sai ya karanta Alƙur'ani mai girma. Bayan idar da sallar asuba ya nufi fat ɗin Nasirin, bacci take lokacin da ya isa ya zauna gefen gadon yana mata magana. Firgige ta tashi tana kallon sa. Nan ya fahimci ta ci kuka ta koshi kafin ta yi bacci ya ce, "Har yanzu kin ki saba da tashin asuba ko? Me ya samu idan ke yi jawar haka?" Wani hawaye ne yake ƙoƙarin zubo mata, ta ce, "Babu komai." Tausayi ta bashi ya ce, "Naga kin damu kin daga hankalinki. Tun da kika ji labarin dawowar Hanifa cikin gidan nan yake kuka kika hana kanki saka. Ki kwantar da hankalinki, baki da isasshen lafiya, bana son wannan kukan naki." Ta ce, "Gani nake kamar ƙarshen zamana da kai ya zo. Kowa ya san irin son da kake mata, ita ma take maka. Ya za a yi na iya kwantar da hankali na? Khalid, ina son ka.
Duk cikin raina ina son zama da kai, duk wani hali da na shiga ta dalilin son da nake maka ne. Gashi likitoci sun tabbatar min da cewa babu ni babu haihuwa ta dalilin ƙwayoyin da na dinga sha duk dan in faranta maka rai. Mahaifata ta lalace, ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Kuka take mai cin rai, ya jawo ta jikinsa ya rungume yana rarrashinta da kalamai masu sanyaya zuciya. Ta ce, "Dan Allah Khalid, kada soyayyar Hanifa ta saka juya min baya, wallahi ina son zama da kai." Ita ki kwantar da hankalinki kin ji ko, insha Allah muna tare har ƙarshen numfashin mu. Na yi miki wannan alƙawarin, insha Allah soyayyar wata ba za ta bari na manta halaccin ki a gare ni ba. Ina son ki Nasirin, haka nan ina tausayin ki da halin da yake ciki. Dole da ni da ke bar wa Allah ikon su. Kin san da kuɗi na siyan lafiya da tun na siya miki ta. Kwanciyar hankalinki kawai nake buƙata, don Allah ki daina wannan koke-koken. Rungume shi sai tsantsan, tana jin wani irin daɗi cikin zuciyarta. Ki je ki yi sallah, ki min kwalliya mai kyau. Miƙewa ta yi jikinta duk a sanye, ta ce, abin da har da tsokana mai kai da kake da sabuwar amarya kake zolaya ta. Kwanciya ya kan bed ɗin yana lamshe ido, fargabar karar Hanifa yake saboda tsabar masifar ta. Yace, ki rabu da wannan amaryar Nasirin, tsoro take bani. Ke dai ki je ki yi wanka ki fito ki raka ni gurin ta. Toilet ɗin ta shige tana murmushin jin daɗi, ta soma shawo kan mijin nata. Tana ganin za ta ci gaba da zama a haka ko da ba zai yi auratayya da ita ba. Za ta haƙura har lokacin da hankalinsa zai dawo gare ta. Ta gane abin da yake gudu a gare ta. Ya ƙi sakin jikinsa da ita duk da likitoci sun tabbatar masa da cewa ba ta ɗauke da sauran wani ciwon sanyi gonorrhea, yanzu zai iya haɗa shimfiɗa da ita. Duk da haka dai ya kasa sakewa da ita, ba don baya sha'awar ta ba. Nasirin tsafta shirya jikinta cikin wani bayal mai masifar kyau, an yi mata ɗinkin riga da siket da yake tana da ƙiba, ɗinkin ya matsa jikinta. Yana kwance yana kallon ta yana jin wani irin feelings a tattare da shi. Wanka ne na shirya jikina cikin atamfa sufa, ban yi makeup ba, mai mai kawai na shafa fuskata, na yi amfani da yari da safar jiya don ba ƙaramin burge ni suka yi ba. Gaban madubi na tsaya na feshe jikina da turare. Ina duba waya ta na ji motsi ana taɓa ƙofar. Miƙewa na yi na isa gurin. Waye? Sama sama na faɗi maganar, na ji ya ce, ki buɗe ƙofar mana, ni ne. Har na jiya da ni da koma na tuno nasihar Abu da alƙawarin da na ɗaukar masa, na buɗe ƙofar tare da komawa ciki. Bayan ta yabi da kallo yana lumshe ido, kamshin ɗakin ya tafi da imaninsa. Hannunsa riƙe da nan Nasirin suka shiga, ina kallon sa har suka karaso cikin sakakkiyar fuska. Nasirin ta ce, amarya, kina lafiya? Sosai na yi mamakin matar, kawai sai basar ni ma na ɗan saki fuska kaɗan na ce, lafiya na tashi, kefa? Ta ce, kalau. Ga angon ki wai lallai sai na rako shi, kin kyauta, na faɗa hankali na na kan wayata. Jikin sanyin jiki Nasirin ta juya za ta fita, ya ce, mai wife ya ki zauna za mu yi magana. Jiyawa ta yi ta ce, ba wai na ki zama ba ne, zan jira ku a falo. Ta buɗe ƙofar ta fita da sauri tana mamakin irin shan kamshin da Hanifar ke yi. Sosai ta yi mamakin yadda ta sake cika da wayewa. Kasaituwarta da kwarjininta a bayyane suke, ba Khalid kaɗai ba, ko ita ta tsorata da ganin yadda Hanifar ta zama cikakkiyar mace mai kwarjini da haiba. Jikina ne ya bani yana kallo na, an ɗago kaina babu yabo ba fallasa an ce, ka tashi lafiya? Sai da yamma tukunna ya amsa da faɗin, lafiya, ke fa? Shiru na yi masa ganin ba da niyyar bashi amsa ne sa ya ce, jiya me yasa kika rufe ƙofar ki? Na ce, wace ƙofa? Girgiza kansa yayi ganin tana so ta raina masa hankali, ya ce, ki fito falo ki same ni. Fita yi na bayansa da kallo minti. Nasirin kam tana fita daga ɗakin fatinta ta nufa, zuciyarta duk babu daɗi, ta tsani wulakanci. Ya same ta zaune a falo ta haɗa tagumi, ya ce, ke da na ce ki jira ni kuma sai ki dawo ki zauna. Ta ce, mai bana son abin da zai bata min rai ko ya hasala zuciyar matarka, na lura ba ta maraba da ni a sashen ta. Murmushi kawai yayi, duk ya san abin da yake damun su, kishi. Ya ce, okay, ki same ni a fat ɗina. Okay, ta ce, shikenan, bari in haɗo maka breakfast yanzu. Ya ce, kin kyauta min. Fita ya kira yaron sa a tego, tare suka shiga fat ɗin nasa. Wasu lafiyayyun jakunan fata suka shiga fito da su, suna shiga da su gurin Hanifa. Matsin da ji ya yi yawa ne yasa na fito falon nan na gansu jefe jikin bango sai ti guda 12. Da sauri na koma ɗakin na zauna, an ji motsin sa ya buɗe ɗakin ya shigo da babbar jakar a hannunsa. Na je ya aje, haka na dinga shigo da su tsaf ya jera su kafin ya zo ya tsaya kaina, hannunsa daga cikin aljihun wandon sai ce, ga kayan lefen ki nan na fita ko? Na ce, kai suka dama wannan. Murmushi kawai ya ce, ina jiran ki a fat ɗina. Ko kallon sa ban yi bai fita daga ɗakin. Tsadaddun kaya ne cikin jakakkunan wanda ya mungun batar da kuɗi gurin haɗa mata su da gaske. Ya Hanifa ta gwangwaje lefe. Kwanciya ne ina tunanin yadda zaman mu zai kaya. Domin na ga alamun abin da nake masa ma ya daina bashi haushi. Shaf na manta da ya ce na same shi fat ɗinsa. Kiran wayarsa ne ya shigo, na duba sai ta kusa katsewa na ɗauka, ya ce, ke muke jira fa. Kafin na ce komai ya kashe wayar. Yadda ya faɗi maganar na gane ran saba ta yake. Miƙewa na ya rufe jikina da mayafi, kalmar a tamfar takalmin Filita na sanya kafafuwa na nufa fat ɗin nasa. Suna zaune tsakiyar falon, Nasiru na haɗa masa breakfast, yana sanye da shirt nika sai karamar shirt blue mai ƙaramin hannu.
Wani iri na ji ganin Nasirin ɗin tana bashi soyayyen dankali da kwai a baki. Kujera ne ma na zauna, tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba. Yanzu rainin hankalin da take masa ya soma bashi haushi, dole ne ya ɗauki mataki a kanta. Sosai ya haɗa fuskar sa yake karɓar dankalinsa cikin natsuwa. A hankalin Nasirin ta ce, "Kin fito kenan?" Zoben hannuna na manza ce i. Shiru ta yi ta ci gaba da abin da take. A sace yake kallon ta. Ta yi masa kyau sosai, wannan zoben na hannunta ya tsone masa ido. Tsab ya kammala ya koma kan kujera, Nasirin ta gyara gurin ta dawo ta zauna kusa da shi. Ɗauke kaina ne. Gyara murya yayi a natse ya ce, "Alhamdulillah, ina so ku natsu ku bani hankalinku." Shiru falon ya ci gaba da cewa, "Babban abin da ya sa an tara ku a nan shine dukkanin ku kuna da matsayi ɗaya a gurina. Ina buƙatar ku zauna lafiya, ku girmama junanku, bana buƙatar tashin hankali. Ke Nasirin ke ce babba, ki riƙe girman ki, ke Hanifa ki zauna a matsayin ki na ƙarama. Ki ba ta girma a matsayin ta na wacce ta girme ki sannan kuma uwar gidanki. Ina so in samu natsuwa da ku, kuma ku samu natsuwa da ni. Dan Allah, insha Allah cikin satin nan za mu je umara. Ina fatan kun ji nasihata, ku zauna lafiya, ku sama min natsuwa." Ban taba zaton ya iya magana ta natsuwa irin yau ba, kuma ya yi masifar birge ni, daga ni zai yi adalci cikin matansa. Nasirin ta ce, "Insha Allah za ka sami masu kyautata maka, za mu zauna lafiya da izinin Allah. Zaman da aka yi a baya ba za a yi irinsa ba." Ko ta faɗa tana kallo na, tausayi ta bani. Na ce, "Eh, haka ne, Allah ya ba mu zaman lafiya da junanmu." Ya ji daɗin lafazin ta, ya kalli Nasirin ya ce, "To yau a ɗakin wacce nake?" Dariya ta sa tana nuna shi da hannu, shi ma dariya yake. "Me abin dariya? Tambayar ki na yi ba." Ta ce, "Lalle mamai, wai ne kake tambaya a ɗakin wacce kake?" Murmushi yake yana kallon ta sosai, take bashi tausayi. Tabbas ta shiga haɗarin rayuwa ta dalilin sa, dole ne ya tausaya mata. Ganin sun shiga da kallon junan sa yasa na bar musu gurin, ina jin zuciyata kamar za ta tsage don takaici. Da wani irin zazzafan kishi mai sanya ɗaci a makogaro, zama na yi cikin kujera ina take-take cikin raina. Da sallama ya shigo ɗakin, na amsa ƙasa ƙasa, tsayuwa ya kai na hannunsa daga cikin aljihun wandonsa. Shi zuba min idon sai yana kallo kafin ya ce, "Ashe baki cire wannan zoben ba kenan?" Shiru na yi masa, hannu ya miƙo min tare da faɗin, "Zaro shi in ajiye miki, kwata-kwata ma bai yi miki kyau ba. Irin wannan tarihi ake ajiye su, duk sanda kika tana da shi sai ki yi masa addu'a. Yanzu dai baki da alaka da ni shi." Na ce, "Wai kai don Allah me ruwanka da zobe na? Ka bi ka takura min, alƙawari ne ba zan taɓa cire sa ba har ƙarshen numfashina." A fusace ce, "Alƙawari ko?" Kai na ɗaga tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa." Danne ne kan kujerar ya sakar min nauyinsa, ƙoƙari yake ya zare zoben. Na dunkula hannuna ina buge-buge. Ƙirjinsa ya taɓa, na fasa ƙara daidai kunnensa da saura ya cika ni. Na miƙe a guje na shige ɗakina ina haki. Ki na zura na jingina da jikin ƙofar, gabana sai faɗuwa yake. Wannan wace irin masifa ce haka kawai ya ce dole sai na cire zobe? Motsin buɗe ƙofar na ci na zabura da sauri na tafi toilet. Ya buɗe ɗakin da sauri, ashe yana da wani kiɗin. Ƙofar toilet ɗin ya buga da ƙarfi. Na yi baya saurin kaɗan ya faɗi, yana shigowa ya ɗauke ni cak. Dukan bayansa nake ina faɗin, "Wannan wani irin abu ne? Wai kai ina ruwanka da zobe na?" A jefa ni kan bed ɗin yana faɗin, "Tun da taurin kai ne da ke, kin jawo kanki." Gani ne yana ƙoƙarin cire shirt nika ɗin jikinsa, gabana ya faɗi cikin dakiyanci. "Ni fa bana son irin wannan rayuwar, kar ka sake wallahi." Da mamaki yake kallo na kafin ya jawo bed ɗin ya ce, "Okay, kina bani umarni ne ko shawara? Kar in sake in karɓi haƙƙina ko me?" Na yunkura da sauri ya jawo ni jikinsa, matse ne tsamtsan yana lalubar bakina. Datsewa na yi dinga cizon leɓuna na, tsananin azaba ya sa na buɗe bakin, ido na ya tara ƙwallo. An ce, "Ko me zaka min, ba zan cire zoben nan ba." Har da yake can wata jihar bai san ma me take cewa ba, don hankalinsa na kan breast ɗinta da suke gigita shi ba tun yau ba. Gigi sai yake ƙoƙarin cuɓe min riga, na riƙe hannunsa ina kuka sosai, nake jin fargaba da tsoro ganin yadda take fita daga hayyacinsa. Magiya nake masa kan ya rabu da ni, na lura kamar hankalinsa ma baya tare da ni. Don girman Allah kar ka yi min mugunta, na roƙe ka, don Allah kar ka sake farka ni. Wayyo Allah ya yi Tahir, kamar an yi ruwa an ɗauke ɗif na ji ya saurara da abin da yake min. Khalid ya ji duk wani nishaɗi da shauƙi da yake ciki ya ɗauke lokacin da ta ambaci sunan Tahir. Matarsa ta sunna ke kiran sunan wani dan zai aikata sunna da ita. Wani irin kishi mara daɗin zafi ya rufe shi, gumi ya dinga yanko masa kamar babu AC. T-shirt ɗin sai ya ɗauka ya zura a jikinsa ba tare da ya ce min komai ba ya fita daga ɗakin. Na miƙe, duk jikina ya sanyi, nauyi da tsami. Ko a jikina halin da ya shiga, dama buri na ya ƙyale ni. Wanka na yau da ruwan zafi mai ɗumi, na sauya kaya, kicin na nufa don wata irin yunwa nake ji. Khalid kan ya daɗe abin na yi masa ciwo, duk da yake a Tahir ɗin bashi da rai, ya ji zafin abin matuƙa. Don haka ya ɗauki alƙawarin ɗaukar mataki mai tsauri akan ta, za ta san shi take wa rashin mutunci. Tun ina sanya ran shigowarsa har na haƙura, dare na yi na kulle ƙofar, da ƙyar bacci ya ɗauke ni mai cike da mafarkai. Khalid ma fat ɗinsa ya kwana, san baya so Nasirin ta fuskanci irin zaman da yake da Hanifar. Washe gari sai kusan ƙarfe 11 ya shigo da shirin fita, ina zaune a falo ina kallon TV. Kallo guda ya yi min, na yi saurin yin ƙasa da kaina. Muryarsa da amo ya ce, "Ba ni da matsayin da zaki gaishe ni ko?"
Wake menene yake damun ki ne? Na san dai kin san abin da yake aikata haramun ne. Kin sani na sani cewa aljannar ki tana ƙarƙashin kafana. Amma baki da buri da ta kiɗi illa ki ga raina ya ɓaci. Abin da kika yi jiya shine daidai ko? Baki na tura gaba na ce, mai na yi to? Girgiza kansa yana duba agogon hannunsa kafin ya juya ya fita, shaddar jikinsa sai motsi take. Waya ya zaro ya duba mai kiran da gayye ya dawo cikin falon sosai ya tsaya yana amsa wayar. Ya wani lallausa murya yana sakin kayataccen murmushi, da ƙyar na ji abin da yake cewa. Haba, ya yake irin wannan maganar ne? Waye ya faɗa miki sabon aure ne? Mata ta farko na dawo da ita. Kin san mun haihu tare, iyaye ne suka shiga lamarin. Namiji darajar haihuwar mu, amma kin san zuciyar Khalid na tare da ke. Yan mata, karki damu, kin ji? Zan shigo in duba ki da daddare, okay? Shiru yayi yana sauraron ta kafin ya ce, okay, wani irin tanadi ne? Ko sai na zo zan gan shi? Murmushi ya sake yana dan sosa kanshi kafin ya ce, ki tsammaci zuwa 9 daidai, hakan yayi miki ko? Okay, sai na zo, ya faɗa yana cire wayar daga kunnensa. Ko kallo na bai ya fice daga falon. Wani irin gumi ne yake tsatsafowa daga jikina. Naji kaina na wata irin tara. Miƙewa ne na shige bedroom ɗina kamar wacce aka zane wa jiki. Tsabar bakin cikin da yake cikin zuciyata yasa na fashe da kuka. Haka na yi na cikin kunci da damuwa, da ƙyar na iya cin abinci wanda Nasirin ce ta kawo min shi har ɗaki na. Sosai nake ganin ƙoƙarinta, na yi ta mamakin ganin ta sauya hali. So take mu zauna lafiya, don har zama ta yi tana jana da hira. Halin da nake ciki sa ta kasa sakin jiki da ita. Gajiya ta yi ta fita. 5 na yamma na sake wani wanka, na shirya cikin wani uban sleeveless mai shegen tsada mai kalar blue da pink. Sai sheƙi nake. Na gyara kaina sai sheƙi yake. Shi ma na sa ƙaton ribbon, na ɗaura ɗan kwali a kai. Wannan karin yari da sarƙan fashion na sanya, amma ban yi makeup ba. Man leɓe kawai na goga. Amma ban yi makeup ba. Turaruka na fesa kusan kala 10. Falo na fito wanda ina zama an ji alamun shigowar mota cikin gidan. Da sauri na je na daga labulen window din, na ga motar shi ta shigo. Can gurin parking ya nufa, yaron sa Atiku ya buɗe masa motar ya fito, ya dan tsaya suna magana kafin ya wuce part ɗinsa. Wata zuciyar ta ce, ki bi shi ki kulle ƙofar, kar ki bari ya fito. Ba tare da tunanin komai ba na ɗauko mayafi, takalmi flat na zura na nufa part ɗin nasa. Nan na ci karo da Nasirin za ta shiga, ta ci uwar kwalliya cikin ƙananan kaya English wear. Na yi saurin kawar da kaina don wani irin ɓacin rai na ji. Gani nake mata ga lokacin da na fito ne yasa ita ta fito. Ni ba na son sanya ido. Cikin sakin fuska ta ce, yau tare za mu shiga kenan. Na yi mamakin dawowarsa gida irin wannan lokacin, yanzu fa ƙarfe 6 saura, baya shigowa gida sai bayan sallar isha. Na ce mai biya akwai abin da ya dawo da shi. Kusan tare muka shiga falon nasa. Shiru yana bedroom, Nasirin can ta nufa. Tsayuwa ne ina bin falon da kallo wanda ya masifar haɗuwa da ƙayatuwa, komai kala ne a gurin. Ga kamshi sai tashi yake, duka aikin yaron sa ne a teku. Ina nan tsaye Nasirin ta fito tana faɗin, yana toilet, bari in je in haɗa masa abinci. Wage sai kin dawo, abin da na ce kenan ta fita. Ringing na ji, da sauri na juya ina neman inda wayar take. Can na hango ta kan kujerar dining, na je na ɗauka. Da sauri na duba sunan ne mai kiran, Nafisa Abdu Bako. Raina ya ɓaci, na gane ita ce wacce ta kira ɗazu, kuma na lura yana ji da ita. Hannuna riƙe da wayar ya fito, ƙugunsa ɗaure da towel. Na ji wani irin rugugugu, ƙirji na ya ba da ɗas. Ganin faffaɗan ƙirjinsa ya gigita yanda ya sake wani irin murɗewa. Gani na yi ma ya zama fari tas da shi. Ya ƙaraso inda nake tsaye, hannunsa ya mika min tare da faɗin, bani wayata. Na dago kai na, baki na rawa, ce, ina zaka je? Tsira min ido yayi yana kallo na kafin ya ce, me ya haka? Ina miki wata magana kina tambaya ta, ko in ajiye ni zaki ce ina zan je? To yawo na zan je, ko zaki hana ni? A kufala na ce, dama mai hali baya fasa. Wannan wace yar iskar ce take kiran ka a waya tun ɗazu? Dan zara ido yana ƙoƙarin karɓar wayar a hannun sai ce, kar da ki min bincike a cikin waya, ko da yake ma na manta na sanya ta security saboda irin ku 'yan sanya ido. Ba ni waya ta, ya faɗa. Bata miƙo min hannu. Ba zan ba da ba har sai ka faɗa min ina za ka je da har ka dawo gida da wuri. Hannunsa ya ja ya sa ya jawo ni ta baya ya katse a jikinsa duka, ya sanya hannuwansa kan kirjina yana murzawa. Jikina ya soma rawa, tsigar jikina ta tashi, ina jin sanda kan nipples ɗina ya wani kumburo. Ga irin huci mai ɗumi da yake sauke min a wuyana. A gigice na yi jifa da wayar na fara ƙoƙarin fuska jikina ya sake ni yana yamutsa fuskarsa. Kallo na yi ya ce, mara kunyar ƙarya kai. Wayar sai ya shiga haɗawa, ni kuma na rasa wani hali nake ciki. Kawai na dinga bin shi da kallo ina zabga masa harara har ya shige bedroom ɗinsa. Zubewa na kan kujerar, hawaye ya soma zubo min, wani irin ruwa mai ɗumi nake ji na zubo min.
Muguwar sha'awa ce ta taso min, gashi har yanzu tsigar jikina tashi take, kan nipples ɗina sai kaikayi yake. Jin motsin fitowar sai yasa na goge hawaye na da sauri. Yana fitowa idanuwan mu suka sarƙe da juna. A zabure na miƙe ganin irin kwalliyar da ya zabga, sai na ga bai taɓa min kyau irin haka ba. Lallai shaddar ta karɓe shi. "Ba fa za ka fita ba," na faɗa. "Ba fa za ka fita ba," ya maimaita magana yana kallo na cike da mamaki. Ya ce, "Me yasa ba zan fita ba? Ko an baki gadi na ne?" Na ce, "I, dole ne ka zauna a gida. Na yi rantsuwar ba za ka fita ba, ka yi fasikanci." Kwata kwata kishi ya rufe min ido lokacin. Ban san na faɗi wannan maganar ba. Babu zaton saukar mari a kunci na nan na dawo hayyaci na, hawaye soma zuba. Tunda nake masa rashin mutunci bai taɓa shiga ɓacin rai ba irin yanzu. Da ɗan yatsa ya nuna na a ce, ki iya bakin ki, wallahi zan yi mummunan saba miki dan baki da mutunci. Na za ki kira fasiki? Idan shi din ne, tun kafin in yi da wani da ke zan fara. Banza, wawiya, mara wayo kawai. Zance zan je gurin budurwata yanzu, ki abin da zaki. Ture ni yayi na fada a gurin, ya fice cikin tsananin bacin rai. Zuru na yi zaune ina tunanin lamarin, anya ba zan zura jiki ba kuwa? Kunci na na dafi ina mamakin lamarin. Kwana guda an mara amarya, ya kamata in kama kaina. Wata zuciyar ta ce ba za ki iya ba ai saboda kishi. Gabana ya ci gaba da faɗuwa. Kwalliyar da yayi ya tafi zance ta fi komai damuna. Kafin an karna da saukar hawaye, marin da ya min bai dame ni ba, sai zuwa gurin budurwarsa. Take ji wani irin zazzaɓi ya kama ni. Matsin shigowar Nasiru na ji na yi saurin miƙa zaune. Ta shigo hannun ta riƙe da wani kwando, kayan abinci na jere a ciki. Kallo guda ta yi min ta gane akwai matsala. Ta ce, "Lafiya dai, Hanifa?" Cikin ƙoƙarin danna damuwa ta ce, "Me kika gani? Na ga idan ki sun yi jahawar. Ina Khalid din? Bai fito ba har yanzu?" Kai sai na tsinci baki na ya ce da faɗan, "Ya tafi zance." Ta je aje kwandon abincin ta dawo da mamaki ta ce, "Ban fahimta ba." Na ce, "Mijinki dai ya tafi zance gurin budurwar shi. Ki kira shi a waya ki ji sai ki tabbatar." Fita na yi na bar ta tsaye a gurin. Ko da na shiga bedroom ɗina, zubewa na yi kan bed, wani mahaukacin kuka ya kubce min. Zuciyata wani irin zafi take min da raɗaɗi, ina jin wani irin son sa da ƙaunarsa na sake bujiro min. Ga sha'awar sa yau ɗaya da ya taɓa min ƙirjina ya tada min da masifar son sai saka na yi ta juye har aka kira sallar magariba. Sai da na yi wanka kafin in yi sallah na fito falo. Da ƙyar na samu na haɗa abin da zan ci. Zama na yi falon ina kallon TV, ina kallon agogo, har 10 na dare ban ji motsin shigowarsa ba. Na yi kwance kan doguwar kujera, zuciyata na yi min zafi, bana jin daɗin komai. Wayata na ɗauka na kira Mansura. Lokacin suna tare da Abubakar ɗin da Khalid a gidan. Mansura ta ce, "Ga mutuniyar ka ta kira." Khalid kiɗa kansa kawai yayi, suka ci gaba da maganar su. Na ce, "Mansura, shine ko ka kira ni a waya ko?" Ta ce, "Ke ma gashi nan kin faɗa ban kira ki ba, baki kira ni ba." Na ce, "Yanzu gashi na kira ki ai." Ta ce, "Wai yayin muryar ki sanyi ne." Hawayen da ke zuba mana goge ce, "Ba da lafiya." Mansura ce, "Subhanallah, me ya same ki?" Mansura, zuciyata da gangar jikina suke mun ce. Mansura ce, "Me bi zazzaɓi ne, ki sha magani ki kwanta." Na ce, "Zan sha insha Allah." Sallama muka yi, na kira Aslamiya. Mansura ce, "Ya kala a sha Hanifa babu lafiya amma kai shiru." Ya ce, "Haka ta ce miki bata da lafiya?" Mansura ce, "I, wai zazzaɓi take." Ya ce, "Kin gani ba ta faɗa min ba, amma bari in koma gidan yanzu." Sallama yi masa ya nufi gida hankalinsa kwance, domin ya san duk ƙarya take, kawai tsabar kishi ke damun ta. Dole ya nuna mata ɓacin ransa a wannan karan. Haka na kwana cikin ƙunar zuciya. Da safe da ƙyar na iya haɗa abin da zan karya da shi. Na nemi guri na zauna a falo, ko wanka ban yi ba, so nake ya shigo kamar yadda ya saba shigo. Har ƙarfe 10 shiru. Sai na ji karar mota, na miƙe da sauri ina leƙa, aiko shine ya fita. Na hango Nasirin ta koma part ɗinta, da alama ta rako shi ne. Jiki a sanye na koma na zauna ina sake-sake cikin raina. Haka dai na cinye kwanaki na 3 ba tare da kyakkyawar mu'amala ta shiga tsakanina da shi ba. Kullum ina jin lokacin fitar shi da dawowarsa ya daina shigowa inda nake. Ni kuma girman kai ya hana ni bashi haƙuri, duk da na san abin da na yi masa ban kyauta ba. Tunani nake da wata sigar zan je gurinsa domin in bashi haƙuri, in samu ya kawar min da abin da ke damuna. Sai ka ce wata mai shan maganin ƙarin ni'ima. Kullum pants ina a jike, in yi da sha'awa in kwana da sha'awa. Wannan wani irin bala'i ne. To ko da ranakun kwana na ya zagayo, mutumin ko bai neme ni ba, ina kallon shige da fitansa tsakanin part ɗinsa da na Nasirin. Kullum idan zai fita sai ta rako shi sun tsaya jikin mota sun yi soyayyar su, sannan yake barin gidan. Ya mamanta da ni. Hankali na a tashe na kira Aslam ya ina faɗa mata halin da nake ciki. Dariya kawai take min, ta ma ki saurara ta. Kashe wayar na yi na kira Mansura, ita ma ta ci dariya, sai da ta ga raina ya ɓata sannan ta tsaya tana saurara ta. Ce, "Wallahi babban abin da yake damuna sha'awa. A halin yanzu kin ga lokacin da nake gida ba na ji, amma yanzu al'amarin ya kai in Wai ya zan yi ne? Ta ce kawai ki shirya ki kai kanki, dama ke ɗan ai ba budurwa bace, kuma ke da shi kun riga kun san junanku. Me zaki tsaya tsoro? Na san tunda ya riga yi miki fushi dole sai kin je kin yi rarrashi. Ai wallahi Khalid na da haƙuri ma da ya jure rashin kirkin ki. Na ce gaskiya Mansura ba zan iya zuwa gurin shi da buƙata ta ba. Ta ce dalla malama, ba ce aka yi ki je ki ce gashi gashi ba. Kai shiga ki shigar da za ta gigita masa lissafi, ko ki yi karyar ciwo, idan ya shigo sai ki langabe a jikinsa. Daga nan labari zai sai salo. Na ce tam zan gwada dai wannan, amma kai tsaye ni ba zan je in ce ya kwanta da ni ba. Mansura ta dinga man dariya. Kashe wayar na yi ina tunanin mafita. Fata ina sirrin na nufa, tana zaune a falo tana kallo, muka gaisa. Na ce dan Allah ko kina da Panadol ki bani, kin ga wani irin ciwon kai nake. Ta ce ayya sannu, bari in duba miki, amma Khalid ya san baki da lafiya? Na ce gaskiya bai sani ba. Ɗakin ta ta shiga, minti 2 ta fito hannun ta riƙe da maganin da ruwa. Ta ce kin ci abinci kuwa? Girgiza kaina na yi. Ta ce bari in kawo miki ki ci sai ki sha maganin. Sai ya fi aiki. Abincin na ci sosai don na ji daɗin sa, na sha maganin, zama na yi muna hira. Kira ya shigo wayar ta, na ga tana ta wani irin murmushi kafin ta makala murya. Mai ya kasuwa? Ina fatan ka je lafiya. Masha Allah, haka nake so, ka ci gaba da lafiya da ɗaukaka a duniya. Allah ya tsare man kai. Ban san me ya ce mata ba, na ga tana dariya. Ta ce mai ka san Hanifa babu lafiya ko? Wallahi kan take ce yanzu ta shigo na bata magani. Sautin muryarsa na jiya amma ban ji me yake faɗa mata ba. Okay, to Allah ya kawo ka lafiya. Kashe wayar ta yi, ta ce gashi nan zuwa, ku je asibiti. Na ji faɗuwar gaba, miƙewa ne na ce bari in je in kwanta kafin ya shigo. Khalid kuwa tun da ya ji daga bakin Nasirin ɗin sai ya yarda da gaske bata da lafiya ɗin. Shine dalilin da ya sa ma ya bar ayyukan sai ya nufo gidan. Wasu ɗamammun riga da wando na sa, ko ina jiki na fito, na kwance gashi na duka na yamutsa shi, kwanciya na yi kan bed ina nishi ina jin sanda ya shigo ɗakin. Da rintsa ido na ya zo ya tsaya a kaina a hankali. Na buɗe ido na ina yin wani irin abu da shi irin dai na marasa lafiya. Har da ya saurin ɗauke kansa, idonsa yana ɗaya daga cikin abin da yake saurin saukar masa da kasala. Ya ce Nasirin ta ce yan baki da lafiya, me yake damun ki? Da ƙyar na ɗora hannuna a kaina ce kaina ne ke mun ciwo. Zama ya kusa da ni, na ji wani irin sanyi ya ratsa min zuciya. Hannunsa ya ɗora saman goshi na ce gashi kuma babu zazzaɓi. Bargon ya cire, gabansa ya faɗi, breast ɗinta kamar za ta tsone masa ido. Da sauri ya cire bargon gaba ɗaya. Ina bin jikin nata da kallo, na yi saurin rufe idona. Ina jin daɗi, tarko na ya ɗanu. Hannunsa ya tusa cikin rigar da ke irin mai ɗan hannuwa ce kuma wuyanta a matse yake, wanda yake shafa fatar jikina ya sa na ji wani irin shauƙi na kama ni. Na dinga lumshe ido, nishi na na ƙaruwa. Ce jikinki sanyi ƙalau, babu zazzaɓi. Ke dai kawai ki faɗi gaskiyar lamarin. Idanuwansa na buɗe ina kallon sa, wanda shi kuma a lokacin ya fahimci abin da yake da akwai. Dariya yake cikin ransa yana mamakin wai shi yarinyar nan za ta yi wa wayo. Miƙewa ya zai fita yana faɗin tunda Nasirin ta baki magani shikenan, Allah ya sauke. Muryar tana rawa ce wannan maganin bai yi min ba, ka kai na asibiti. Ina ƙoƙarin buɗe ƙofa ce na ga larurar ki ba ta asibiti ba ce. Ficewarsa yayi na miƙe zaune raina a ɓace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ya gane na shiga aku. Hawaye nake na takaicin wannan abu. Khalis ko fita yana dariya, wai shi za ta yi wa dabara, sai ya gane abin da yake damunta. Kuka hanci na koshi, na ɗauki alƙawarin ba zan sake zo da mutunci na ina nuna masa wata alama da za ta sa ya gane na damu da shi ba. Haka muka ci gaba da rayuwa da shi, sai yayi kwana 2 3 bai leko inda nake ba, sai ya ga dama ko ran girki na fata ɗinta yake kwana. Ranar girkin Nasirin kam haka zan ganta tana ta shige da fice abinta. Zaman kaɗaicin fa nake ya soma damuna, na soma tunanin yarinya ta da tana guri na, na san za ta ɗebe min kewa. Yaushe rabon da na ganta? Kwanaki ne ma na ganta, wayar Nasirin take nuna min yadda ta yi wayo da girman jiki. Ta ce ita ma a wayar Khalid ta ɗauki hoton. Na yi ta turan hoton, waya ta haƙi, sai haƙura na yi. Haka nake rayuwa ta ni kaɗai a gurin tsawon sati 3 kenan. Ana yau gobe za mu tafi Saudiya. Ya shigo cikin shigar ƙananan kaya, ido na bishi da shi, ya tsaya kaina da murmushi a fuskar sa ya ce me ya kika wani tsara min ido kina kallo? Ɗauke kaina na yi ba tare ina taɓa baki. Ya saki wani kilasima na ce kina san da sai gobe za mu tashi ko? Na ce ina za mu tashi? Da mamaki ya ce ke fa kin fiye rainin hankali, ta yaushe nake faɗa muku za mu je ƙasa mai tsarki? Na ce an gobe ne ashe. Da kansa ya ce to. Ina ɗauke kaina ganin hankali na yana nema ya tashi saboda tsayuwarsa kusa da ni. Ta yi ni kuma na ɗauki waya na kira Amma muka gaisa, nan na faɗa mata za mu je umara, addu'a kawai ta ke mana. Khalis ɗan Abu ma addu'a ya dinga yi masa kafin ya ɗora da yi min nasiha in yi biyayya ga mijina. Kafin mu ɗaga sai da muka je can family house ɗinsu muka gaisa da iyayensa sosai. Na lura maman shi ke jin kunya ta. Ni kam sakin jikina na yi, na nuna kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Bai Maryam ko babu yanda ban yi da ita ba kan ta zo guri na ta yarinyar ta bani mamaki ƙwarai da gaske. Ta manta da ni fafur. A waya na kira mama da su Mansura na yi min sallama, addu'ar dawowa lafiya suka yi mana. Yau satin mu guda kenan a Saudiya, zaman bai canza zani ba. Ni da shi ido ne ko Yake kusan kullum muna harami, sai dare muke dawowa masaukin mu. Na lura kamar yana cikin damuwa, kawai dai yana daurewa ne. Wani dare ina kwance ina bacci shigo cikin dama tare suke kwana da Nasirin ɗaki ɗaya, ita ke kula da shi da bashi abinci. Kallon sa nake da mamaki, ya zauna gefen gadon da nake kwance. "Tashi mu yi magana," ya faɗa babu wasa. Miƙewa na yi zaune, tsira min ido kafin ya ce, "Yanzu zan karɓi haƙƙina saboda na kasa jurewa. Duk abin da nake dauriya kawai nake, amma wallahi tallahi kada ki kuskure ki ambato min sunan namiji, sai na ɓata miki rai. Kin gane ko?" Na kalle shi ido na da yanayin bacci na ce, "Ni ban gane ba." A kausace shi, "Za ki gane yanzu." Jawo ta yayi ya danne ta, yana sauke numfashi ya ce, "Na ce zan karɓi haƙƙina, kar ki kuskure ki kira min sunan wani namiji, okay?" Jikina ya shiga sosai don har ya soma karɓar saƙon shi, amma kuma wata irin faɗuwar gaba nake yi sakamakon sanin halinsa da na yi, akwai shi da iya sarrafa albarkatun ƙirji. Ya sauke numfashi zafi zafi yake kuma ya cire min kayan jikina, ya cire nasa. Wata irin soyayya mai zafi ya shiga nuna min, ni kuma sai sauke numfashi nake. Khalid ya samu abin da yake so na ya dinga haƙar Hanifa yana sakin sambatu mara misali. Sosai yake jin ta kamar lokacin da ya fara farka ta. Hanifa sai kukan azaba take tana fargabar kar ya sake farka ta a karo na biyu. Khalid sai da yayi sau huɗu ya sauka cak ya ɗauke ta ya nufi toilet. Wanka suka yi tare. Hanifa sai duba jikinta take tana fargaba. Suka fito tare ba tare da sun sanya kaya ba suka kwanta, kowane jikinsa ɗaure da towel, suka makara juna. Bacci mai daɗi ya ɗauke su. A ranar sai da suka makara gurin zuwa harami. To hakan ce ta dinga kasancewa a tsakaninsu kullum dare idan suka dawo daga harami suna makare da juna. Hanifa har ta saba, lokaci na yi idan ba jin su ta yi a jikinta ba ba ta samun nutsuwa. Allah sarki Nasirin, tun ba ta ganewa ta fara ganewa sosai ta shiga damuwa. Khalid da ya lura sai ya rage. Hanifa kam ta sanya masa rigima ba ta yarda ba, domin ya riga ya sabar mata. Kusan sati guda kenan da shiryawarsa, kullum sai sun yi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ganin kamar suna shiga haƙƙin Nasirin ɗin yasa yake kwana biyu da kowace. Duk da haka dai Nasirin a takure take. Khalid na iya bakin ƙoƙarin sa wurin ganin ya baiwa kowace haƙƙin ta kafin su baro ƙasa mai tsarki. Sai da suka yi addu'a sosai, kowa ya roƙi buƙatarsa ta duniya da ta lahira, sannan suka nufi ƙasarsu. Daga durarsu Najeriya Hanifa ta kasa gane kanta, yau da lafiya gobe babu. Dakta na yi mata ta sai tabbatar da shigar ciki a tare da ita. Cikin na tsawon sati 3, wato dai farkon shiryawar su Khalid ɗin. Murna gurin Khalid ɗin babu magana. A da yake Allah sa ta haifi namiji, dariya kawai take ƙasa. Khalid ganin samuwar ciki ya sa ya soma ɗaga kafa da sik saboda yana bala'in son cikin. Hanifa ta yi tsalle ta dire, bata yarda ba. Kamar yadda ya saba yi mata duk ranar kwananta, to haka take buƙata. Mamakin ta yake idan tana masa wani abun, yana ganin cikin ma kamar ya daɗa mata jaraba ne. Haka dai yake biye mata duk don a zauna lafiya. Tare da Nasiran ake rainon cikin. Hanifa ta saki jiki da ita sosai domin ta gani ta so ya hali. Haka ma mamanta tana ganin mutuncinta sosai. Tare suke ƙoƙarin yakar Khalid din wurin ganin sun raba shi da jarababbun 'yan matansa, don wata rana idan suka haɗe masa kai ya sayyaba kowace ya yi bambaki tukunna yake samun kansu. Kamar haɗin baki Mansura ta Aslamiya su ma duka tsohon ciki ne da su, na Hanifa ne dai ƙarami a jikinsu. Mansura ce ta riga haihuwa, aka sha sunan yaron ta namiji wanda ya ci sunan Khalid, suna kiran shi da Walid. Bayan suna da sati 2 Aslamiya ta haifi mace, yarinyar ta kyakkyawa da ita sosai. Aka yi suna mai kyau. Hanifa ta dinga jin ina ma ita ce ranar dawowa gida, ta yi ta dura masa kuka cikin ya dame ta. Rarrashin ta ya dinga yi da kalamai masu sanyi. Nan ne ya ɗauko mata tsohuwar ajiyar ta ta miliyoyin nairori, gold ɗinta ne wanda Tony mahaifin Sunab ya bata. Ranar suka kwana suna rigima kan me zai kawo mata kayan arna, bata so, ya je ya ba da sadaka. Domin samun natsuwar ta ya fita da kit ɗin kamar yadda ta ce haka aka yi. Ya sanya aka yi masa kuɗi, ya je da kansa gidajen marayu da ƙungiyoyin asibitoci ya sadaukar da dukiyar. Ta ji daɗin abin da ya yi, don haka sai ta kwantar da hankalinta. Cikin ta shiga wata na 10 da kwana 10, naƙuda mai zafi ta kama ta cikin dare. Khalid duk ya rasa natsuwarsa ganin irin azabar da take sha. Nasirin kan kuka take sosai tana faɗin dama haka haihuwa take. Hanifa na durƙushe ya zo ya ɗauke ta, ta ƙara ƙwalla ta ƙara tana faɗin, "Sauke ni, ga ta nan ta taho." A gigice ya sauke ta ya zauna, tushen jikinsa ya riƙe ta. Nan ta dinga nishi tana salati. Cikin ikon Allah ɗanta ya faɗo tana yana tsanyar kuka. Hamdala take suna taya ta. Hanifa ta ɗauke jaririn cikin towel, sabuwar reza da zare ta ɗauko ta daidaita cibiyar da ƙaramin yatsan ta. Bismillah ta yi ta yanke cibiyar ta ɗaure. Khalid ya karɓi yaron, ita kuma ta kama Hanifa suka shiga toilet. Ruwa ta haɗa mata mai zafi sannan ta fita ta gyara gurin. Khalid na rungume da ɗanshi sai farin ciki yake ya samu namiji. Addu'a yake wa Nasirin yana sake cin ƙauna da santa cikin zuciyarsa. To rayuwa kenan. Hanifa Ta ga gata da ƙauna daga kowane ɓangare, musamman ɓangaren dangin Khalid ɗin, suna ji kamar su goya ta. Mami yanzu tana jin Hanifar cikin ranta saboda karamcinta a gare ta. Ranar suna yaro ya ci sunan Alhaji Lawan, wannan umarnin Alhaji Tijjani ne. Sosai Alhaji Lawan ya yi farin cikin samun takwara. Kyauta kuwa Anwar ya sha. Hanifa na 40 aka koma raka don da kanta ta sanya Mansura kawo mata magunguna na gyara, aka ci gaba da soyewa. To fa watan Anwar 3 ciki ya bayyana, kuka da rigima ta dinga wai sai an zubar. Khalid ya yi ta ƙoƙarin fahimtar da ita take, sai ya ta ransa ya ɓaci sannan ta haƙura. Anwar na da shekara 1 da wata 3 ta haihu, wannan karon namiji ne mai kama da ubansa kamar dai Anwar ɗin, da alama duk jarabar ta Khalid ɗin ya fi ta ƙarfin jini. Ranar suna yaro ya ji sunan Abba, umarnin Alhaji Tijjani kenan. Abba ya ji daɗi sosai, da kansa ya zo yi ma yaro addu'a sosai da sosai, ya koma Gombe cike da ƙaunar yaron wanda ake kira Khalifa. Hanifa na yin 40 ta gudu Gombe, amma kuma sai ke ƙasa yin sati guda ta yi jarabar ta ta sanya ta haɗa kayanta ta dawo. Khalid ta dinga mata dariya don dama san ba iya zama za ta yi ba, duk jin ta yake da take cewa wata ɗaya za ta yi. Ciki ya sake shiga aiki, wasu Mansura suka ture ta da tsokana. Haushi duk ya ishe ta, daina fita ta yi gaba ɗaya saboda yanayin girman da cikin ya yi mata ga nauyi. Lokacin haihuwa ta ya zo ta ci bambancin naƙuda sosai take mai zafi. Suka nufi asibiti, take suka tabbatar da cewa yan biyu ne a cikin. Khalid ya dinga mamaki saboda sun yi scanning ya nuna guda ɗaya ne. Ta macen ta fara haifa kafin namijin, duka mahaifiyarsu ɗaya. Khalid ya zube gurin yana wa Allah sujjada da godiya. Wannan haihuwa ta kawo masa buɗi da ɗaukaka a rayuwarsa, duk mai ƙaunarsa ya taya shi murna da farin ciki. Walima mai kyau da tsari aka shirya ranar suna, yara suka ci sunayensu Ahmad Tijjani, Halimatu Sadiya. An yi ma Amma takwara kenan, Amma ta yi farin ciki sosai. Suna aka yi wanda tunda take haihuwa ba a taɓa irinsa ba, sosai ta samu alkhairi ranar. Hanifa ta tabbatar da cewa yanzu Khalid ya soya hali, don haka ita ma take ji ba za ta taɓa iya rayuwa idan babu shi a doron duniya ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Mun gode, mun gode, kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau muka kawo ƙarshen wannan novel ɗin mai suna Mashhur. Mun gama shi yau insha Allah. Sai kuma wani littafin. Abubuwan da muka ji a cikin mai kyau kuma Allah Ubangiji ya sa mu amfana da shi. Irin mutane irin su Mashhur dai ku ji wannan darasi ne a kanku. Sannan kuma 'yan mata irin Hanifa, ku sani cewa iyaye babu abin da ya kai su a duniyan nan. Dole ne mu bi umarnin iyayenmu saboda mu gama da duniya lafiya. Mashhur, kai ma dai kun ga yadda abin da ya faru ga Mashhur da wulaƙanta ɗan adam da kuma soyayya. Don haka Allah Ubangiji ya sa mun amfana a cikin wannan littafi. Littafi dama ana yin shi ne don a amfana, a ɗau ilmantarwa da kuma faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, shi yasa ake littafi. Na gode sosai sosai da yadda kuke bibiya ta har muka kawo ƙarshen wannan littafin. Sai kuma in Allah ya ƙara haɗa mu a cikin littafin gaba. Sannan na bar muku ra'ayin cewa wani irin littafi kuke so a ringa sa muku, saboda farin cikin ku shine farin ciki na. Farin cikin ku shine farin ciki na. A duk lokacin da nake tare da ku sai nake jin farin ciki a tattare da ni. Don haka na bar muku zaɓi a ƙasan wannan bidiyo ɗin, ƙarshen bidiyon ɗin nan kenan. Sai ku faɗa min ra'ayoyinku a comment section. Ina godiya da yadda kuke min sharing ɗin YouTube channel ɗina, group group ɗinku ta Facebook, group ɗinku ta WhatsApp. Ina godiya sosai, kuma ku ringa yi, kar ku gajiya da ni. Ina tare da ku kuma ina son ku sosai sosai. Dukkaninku ina son ku, ba wanda ban na son ku a cikin ku, ina son ku sosai sosai. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna ma, ba a nan ba ma, a gidan aljanna Allah ya haɗa mu. Sannan kuma iyayenmu da suka rasu, Allah Ubangiji ya ji ƙansu, dukkanin jami'al musulmi. Sannan kuma ina godiya sosai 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 sosai, godiya masu yawa, ba mai kaɗan ba, masu yawa. Ina godiya sosai. Kada ku manta, sababbin zuwa da kuka zo kuma, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan a ringa yi mini sharing ɗin shi zuwa group ɗinku ta Facebook, group ɗinku ta WhatsApp. Dan Allah a taimaka a ringa yi mana, saboda in kawo muku littattafai masu daɗi da nishaɗantarwa, game da faɗakarwa, game da ilmantarwa, sannan game da ban dariya. Naku har kullum jarumarku mai kawo muku littattafai masu daɗi. Ina ji da ku, Ina alfahari da ku. Na gode muku sosai sosai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu a cikin wani littafin an ranmu da lafiyanmu. Bissalam.